Dubban al'umma a Faransa sun gudanar da zanga-zangar gallazar 'yan sanda. Al'umma a Birtaniya sun gudanar da tattakin neman komawa Ƙungiyar Tarayyar Turai. Armeniyawa sun buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta tura rundunar tsaro a yankin suna Nagorno-Karabakh. Dubban mutane a Faransa sun gudanar da zanga-zangar bijirewa gallazawar 'yan sanda ga al'umma. Borin da masu sassaucin ra'ayi suka shirya ya samu halartar sama da mutum 80,000 a ɗaukacin ƙasar, yayin da a birnin Paris jami'an tsaro suka ce wasu mutum 15,000 ne suka fita tituna. Sai dai an yi taho mu gama tsakanin jami'an da masu bore. Zanga-zangar na zuwa ne wata 3 bayan wani mummunan bore da aka yi sakamakon kisan da 'yan sanda suka yi wa wani matashi da ya ki tsayawa lokacin binciken ababen hawa a Paris. Masu boren sun nuna adawa da dokar tsaro wacce aka samar a shekarar 2017 da ta baiwa jami'an tsaro damar harba duk wani mutum da bai bi umarninsu ba. Dauke da allunan rubutu, al'umma manya da ƙanana na masu cewar ba za su manta da abin da ya faru ba kuma ba za su yafe ba. Dokokin ƙasarsu na kashe mutane. Faransa dai ta jima tana fuskantar bore wadda a lokuta da dama kan janyo arangama tsakanin al'umma da jami'an tsaro. Ɗaruruwan al'umma a Birtaniya Can ma a Birtaniya, ɗaruruwan al'umma ne suka gudanar da tattaki a tsakiyar birnin London a jiya Asabar. Suna ɗauke da tutar Ƙungiyar Tarayyar Turai, suna kiran ƙasar da ta koma cikin 'yan uwanta. Gangamin da suka yi wa lakabi da National Rejoin March a turancin Ingilishi na nufin tattakin komawa ƙungiyar EU. Sun ɗauko shi ne tun daga dandalin Hyde Park har zuwa harabar majalisa. Tun a shekarar 2016 aka kaɗa ƙuri'ar raba gardama ta ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai, wanda tsohon Firaministan Birtaniya Boris Johnson ƙarƙashin mulkin sa na wancan lokacin aka kai ga kammala sharuɗan fita daga ƙungiyar da ta kwashe tsawon shekaru tana zama guda daga cikin manyan mambobinta. A ranar 31 ga watan Janairun shekarar 2020 ne Birtaniya ta fice daga Ƙungiyar Tarayyar Turai a hukumance. To sai dai matakin na Brexit da dama daga cikin al'ummar ƙasar na kuka da shi shine ya jefa su a cikin halin matsin rayuwa da suke ciki a yanzu haka. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Al'ummar Armenia sun buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta hanzarta tura dakarun wanzar da zaman lafiya yankin su da za su saka ido a kan 'yancinsu da ma tabbatar da tsaronsu bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da ma jingina makamai da aka fara a ranar Juma'ar da ta gabata. Wannan dai na zuwa ne bayan da a jiya Asabar gwamnatin ƙasar Azerbaijan ta yi wa duniya alkawarin kiyaye haƙƙoƙin Armeniyawan mazauna yankin Nagorno-Karabakh, yankin da takaddama ta yi zafi a tsakaninta da ƙasar Armenia. A jawabin da ya gabatar a gaban mahalarta taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, ministan harkokin wajen Azerbaijan Jeyhun Bayramov ya ce ƙasarsa za ta mutunta Armeniyawan yankin yadda take yi wa 'ya'yanta. A ranar Juma'a ne Rasha ta sanar da cewa 'yan awaren Armenia a yankin Nagorno-Karabakh ɗin sun fara miƙa makamansu a wani shiga tsakani da ta yi. Kafin yanzu dai Armeniyawa, waɗanda galibin su mabiya addinin Kirista ne, sun zargi Azerbaijan da ke da rinjayen Musulmi da ƙoƙarin yi musu kisan kiyashi da ma shafe su daga doron ƙasa. Rahotanni daga birnin Kwatano na Jamhuriyar Benin na cewa wata gobara ta tashi a wani shagon ɓoye man fetur ta yi sanadiyar rayukan aƙalla mutum 35. A cewar sanarwar da ma'aikatar shari'ar ƙasar ta fidda, gobarar da ta tashi a garin Seme da ke kan iyakar ƙasar da Najeriya ta ƙone ginin ƙurmus, kuma tuni aka fara bincike akan musabbabinta. Sai dai wani shaidun gani da ido ya ce gobarar ta tashi ne a yayin da ake juya man fetur ɗin a cikin wasu jarkuna. Gobarar dai ko baya ga laƙuma rayukan sama da mutum 30, ta kuma jikkata wasu da dama da yanzu haka ke kwance a asibiti suna karɓar kulawar likitoci. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai a gyara zama ga sharhunan bayan labarai.
Madalla.
Daga cikin rahotannin za a ji yadda jagoran ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Francis ya yi kira ga ƙasashen Turai da su kare haƙƙin baƙin haure waɗanda ke shiga cikin haɗari a ƙoƙarin da suke na shiga ƙasashen Turan daga nahiyar Afirka. Za a ji yadda 'yan ƙasar Gini Bisau ke nuna rashin gamsuwa akan cigaban ƙasarsu wadda ta cika shekaru 50 da samun 'yancin kai a yau. Idan muka ji Najeriya, hukumomi ne ke ci gaba da farautar 'yan ƙungiyar asiri a yankin kudancin ƙasar. Za mu je jihar Legas domin jin yadda wannan al'amari yake. To amma yanzu za mu fara ne da rahotonmu na farko. Papa Roma Francis ya kira ga ƙasashen Turai da su kare haƙƙin baƙin haure na nahiyar Afirka waɗanda ke jefa rayuwarsu cikin haɗari a tekun Baharum. Shugaban na ɗariƙar Katolika a duniya ya yi amfani da ranar ƙarshe ta ziyarar da yake a birnin Marseille na ƙasar Faransa wajen nesanta waɗanda ke kwararowa ta ɓarauniyar hanya da duk wani yunƙuri na mamaye Turai, kamar yadda hukumomin wasu ƙasashen nahiyar suka bayyana. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da cikakken rahoto akan wannan batun.
Papa Roma Francis mai shekaru 86 da haihuwa ya gabatar da dogon jawabi a ƙarshen ziyarar tasa a birnin Marseille, wacce ta samu halartar Bishop 70 da matasa har ma dai da shugaban ƙasa Emmanuel Macron da mai ɗakinsa Brigitte. Shugaban ɗariƙar Katolika ta duniya ya kakkausar suka game da halin ko in kula da ƙasashen Turai ke nuna wa baƙin haure da ke tsallake tekun Baharum da nufin inganta rayuwarsu. Sai dai wannan tsokaci ya zo ne a daidai lokacin da ake samun kwararar bakin haure a tsibirin Lampedusa na Italiya, wanda ya haifar da rarrabuwar kawuna tsakanin mambobin ƙungiyar tarayyar Turai. Ya wannan magana ne a gaban manyan jami'an Turai da dama, ciki har da ministan cikin gida na Faransa Gerald Darmanin, wanda ya tabbatar da cewa ƙasarsa ba za ta karɓi bakin hauren Lampedusa ba. Sai dai shugaban na addini ya nemi da a taimaka wa bakin haure sajewa da al'adu na Turai, maimakon tilasta musu rungumar salon rayuwa da tunani na wannan nahiya, wanda a cewarsa ke lahani ga makomarsu ta hanyar haifar da ƙiyayya da rashin haƙuri.
Vari porti mediterranei invece si sono chiusi.
Ya ce da yawa daga cikin tashoshin jiragen ruwa da ke kewaye da tekun Baharum suna rufe. Kalmomi biyu ne suka sake tayar da hankali kuma suke tsoratar da mutane, mamayewa da kuma gaggawa. Amma duk wanda ya kasada da ransa a teku bai yi mamaya ba, yana neman tsira ne don inganta rayuwa. Amma kwararowar bakin haure ba wata matsala ba ce ta gaggawa da za ta haifar da karuwar farfaganda. Wani abu ne na zahiri da ya shafi nahiyoyi uku da ke kusa da Bahar Rum, wanda ya kamata Turai ta kawo amsa domin a fuskanci waɗannan ƙalubale.
In grado di fronteggiare le obiettive difficoltà.
Papa Roma ya tattauna da Emmanuel Macron, wanda gwamnatinsa ke shirin gabatar da sabuwar doka kan shige da fice, lamarin da ya zafafa muhawara kan batun bawa bakin haure takarda ko kuma izinin yin aiki. Dama dai shugaban Katolika biliyan 1 da miliyan 300 na duniya ya ziyarci wata unguwa mai fama da talauci kusa da cikin garin Marseille inda 'yan mishin ke ba da taimako ga jama'a. A nan ne ma dai ya sake dagewa kan yin cuɗe ni in cuɗe ka ba tare da la'akari da bambancin siyasa ko addini ba. Ko da Martin Hagener 'yar fansho sai da ta yaba haɗuwa da ta yi da Papa Roma.
Alors moi je trouve que sa venue à Marseille, c'est vraiment
Ta ce ina ganin cewa zuwansa Marseille hakika lokaci ne na nuna 'yan uwantaka tsakanin mabiya da waɗanda suke da bambancin addini. Ina tsammanin yana da matuƙar mahimmanci a zauna lafiya da dukkan addinai da dukkanin al'adu da ke kewaye da tekun Baharum. Wannan wata babbar alamar haɗin kai ce.
Autour de la Méditerranée et que c'est un beau signe d'unité.
Wannan dai ita ce ziyara ta farko da wani Papa Roma ya kai Marseille na Faransa cikin shekaru 500 da suka gabata. Lamarin da ya haifar da farin ciki na kusan mutane 60,000 da suka halarci taron addu'o'i da ya jagoranta. Sai dai jam'iyyun adawa na Faransa sun soki halartar taron addu'o'i da Emmanuel Macron ya yi. Suna masu cewa ya saba wa tsarin ƙasar da ya raba masu riƙe da mukamai da duk wata hidima ta addini. Sai dai fadar mulki ta Elysee ta mayar da martani inda ta ce Mr. Macron bai halarci taron jama'a a matsayin Kirista ba, amma ya yi ne a matsayin shugaban ƙasar Faransa.
Rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana kenan. To a nan kuwa a ranar 24 ga watan Satumba shekarar 1973 ne ƙasar Gini Bissau ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallakar ƙasar Portugal bayan mummunan yaƙin da ya haddasa asarar dubban rayuka na 'yan ƙasar. Shekaru 50 bayan nan dai al'umma a ƙasar Gini Bissau ɗin na kokawa akan rashin ci gaba da ke iya zama abin alfahari. Binta Aliyu Zurmi na ɗauke da ƙarin bayani.
Shekaru 50 cif da ƙasar Gini Bissau ta sami 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na ƙasar Portugal. A wancan lokacin ana cike da fatan samun kyakkyawan ci gaba ga ƙasar da ma al'ummarta. To sai dai rikicin siyasa na neman ya dakushe fatan al'umma da suka kwashe shekaru suna gwagwarmaya ga jira irin na gawan shanu. Manuel Sakwera da ke da shekaru 24 a wancan lokacin na daga cikin dubban matasan ƙasar da suka yi fafutukar samun 'yanci. Sai dai a yanzu haka yana mai takaicin rashin ci gaban ƙasar shi tun bayan gwagwarmayar da suka yi. Ya ce idan aka duba fatan jagoransu da ya kwato wa ƙasar 'yanci, Amilcar Cabral, ko rabin rabi ba a doshi mafarkinsa ba na ganin an samu daidaito da ma cire al'ummar ƙasar daga ƙangi irin na talauci. Ya kuma ƙara da cewa.
No entender da Amílcar Cabral,
Ya ce shekaru 11 da muka kwashe muna fafutuka, har yanzu muna nan jiya yau, babu wani abun a zo a gani na ci gaba da ƙasarmu ta samu, balle ma mu al'ummarta. Daga cikin waɗanda muka yi gwagwarmaya da yanzu haka muke karɓan fansho akwai mai ɗaukar ƙasa da dala Amurka 60. Wasunsu duk sun rasa hannaye da ƙafafuwa a wannan yaƙin. Shugabanninmu cin hanci da rashawa ya yi musu katutu, ba sa ko tunawa da waɗanda suka taimaka aka kawo ƙasar ga inda take a yanzu haka.
Para um desenvolvimento.
Tun bayan samun 'yancin kai, Gini Bisau ta fuskanci juyin mulki har sau huɗu. Na baya-bayan nan shine na shekarar 2012, baya ga yunkurin haɓarar da gwamnatin shugaba Umar Sissoco Embalo a farkon wannan shekarar. A cewar Adib Saani, mai nazari akan al'amuran tsaro, ya bayyana wa tashar DW cewa manyan ƙalubale da ke hana Gini Bisau ci gaba har da rashin kyakkyawan mulkin dimokuraɗiyya.
Well, Guinea-Bissau.
Ya ce al'amura da dama a wannan ƙasa ba su ba da damar ƙarfafa mulkin dimokuraɗiyya, babu ayyukan fararen hula kamar yadda ya kamata. 'Yancin faɗan albarkacin baki har yanzu abu ne da al'ummar ƙasar ba su da shi. Mun ga yadda ake murƙushe duk wani da ya yi yunƙurin faɗin ra'ayin shi. To ire-iren waɗannan abubuwa ba su taimakawa wajen ci gaban ƙasa.
As democratic as other countries.
Magance rikicin siyasar ƙasar ce kawai za ta share fagen samun ci gaba, a cewar tsohon ministan tsaro Celestino Carvalho. Kuma a samu hakan sai an saka ɓangaren sojoji waɗanda za su taimaka matuƙa.
Hoje um dia, de Buba para Bissau.
Ya ce sojoji wani ɓangare ne na ci gaba a siyasa, kuma gudunmawarsu ta tabbatar da tsaro shine samar da kwanciyar hankali da za ta kai mu ga samun ci gaban da muke buƙata.
Que era o objetivo da Amílcar.
A cewar wani sabon rahoto na Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke bincike akan ci gaban al'umma, sama da kaso 65 na al'ummar ƙasar Gini Bisau na rayuwa ne a cikin matsanancin ƙangi na talauci.
To a gaida Binta Aliyu Zurmi da wannan rahoton. To daga yankin kudu maso yammacin Najeriya kuwa, jami'an tsaro ne ke ta ɗauki ba daɗi da wasu gungun matasa waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne bayan mutuwar wani matashin mawaƙi Mohbad, wanda ake ta takaddama game da mutuwar tasa. Ga rahoton da wakilinmu da ke a Lagos, Mansur Bala Bello, ya haɗa mana akan wannan batu.
Bayan ire-iren wannan bore daga masoya Mohbad a faɗin ƙasar, rundunar 'yan sanda ta amince da a tona gawar Mohbad, wanda aka binne shi tun a ranar Laraba ta makon jiya. A jiya kuwa rundunar ta 'yan sanda ta bayyana cewa an fito da wannan gawa kuma an ɗauki dukkan bayanai da ya dace, wanda a yanzu ana dakon sakamakon wannan bincike. To abin tambaya kuwa, ko me ake nema a dangane da wannan rashi na Ilerioluwa Oladimeji Aloba, wanda aka fi sani da Mohbad? Mr. Oriyomi Hamzat ɗan gwagwarmaya ne a cikin wani yamutsi na wannan zanga-zanga.
We want to know why his father insisted to be buried the next day. We just want to know everything. The guys want to know. Naira Marley came out on social media.
Yana cewa abin nema shine dalilin da ya sanya mahaifinsa ya nemi a gaggauta binne shi bayan rasuwarsa, duk da cewa akwai takaddama ta fuskar mutuwarsa. Ko shakka babu, bayanai sun fito cewa an gano ɗaya daga cikin jami'an jiya a wani asibiti wacce ta yi wa Mohbad allura, wacce kuma ake tababa akan haka, wanda tuni aka yi awon gaba da ita.
We want to know who is the nurse that gave him injection. We want to know what those boys.
Yana cewa a yanzu haka muna kan hanyar mu ta zuwa Victoria Island, amma buƙatar mu ita ce sai an bayyana mana wace ce ta yi wa Mohbad wannan allura. Wannan kuwa har shiɗewa ta yi kan ƙorafinta. Tana cewa adalci muke nema tare da ɗaukar mataki na gyara a nan gaba, tunda dai Mohbad ya riga mu gidan gaskiya. Abokan marigayi Oreola Oladimeji Aloba, wato Mohbad, sun hada da Nip Keys, Bella da Zilatan. To sai dai a wata hira da ya yi da manema labarai, marigayi Mohbad ya ce mu'amala dole ce, amma ya fi ga yin nutsuwa a dukkan lamarinsa.
I've learned to be smart. Just smart.
Ya ce a rayuwata na koyi halayya ta nutsuwa a dukkan al'amarina. Yanzu dai ana dakon sakamakon wannan bincike daga masana ilimin kiwon lafiya. Daga Lagos, Mansur Bala Bello, DW Hausa.
To idan muka je Nijar kuwa, a wani yunkuri na haɓaka harkokin ilimi musamman na 'ya'ya mata, ƙungiyar nan ta Scout ta ƙaddamar da zagayen wayar da kai akan koyar da rubutu ga 'yan mata a makarantu. An yi wannan biki ne a garin Bagara da ke a yankin Difa, ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar wato magajin gari. Musa Mani Turaki na ɗauke da ƙarin bayani daga Difa.
Irin kaɗe-kaɗen da aka yi kenan a garin Bagara, ƙasa da kilomita 1 daga birnin Difa. Albarkacin zagayen wayewa al'umma kai na a rubuta yara makaranta, musamman ma 'yan mata, kuma a yi komi a ga sun kai gaci wajen karatun nasu. Ƙungiyar Sukut Nijar ce ta tsara. A Bagara an yi jawabai da dama da suka hada da na Kalo Malam Mamadu, mataimaki na farko na magajin garin Difa, inda ya kirayi al'ummar wannan lardi da su himmatu wajen rubutawa da ma kulawa da karatun 'yan mata.
Yaro ko namiji ko mace an sa shi école ba ƙarami abu ba ne. Aka ci yara su ne manyan gobe. Mu kai su école ba kaiwan ba ne, mun kawo su mu biyu sau da kawa yaran na su yi karatu. Surtout yanzu so muke yaran 'yan mata wannan su ne a sa su kuma a bin su sau da kafa su zama su je su yi karatu, kuma karatu na su yayi nisa don su ma amfani jama'a.
Ɗayan jawabin da ya ɗau hankali a garin na Bagara shine na Habu Sale, makaddashin komishina mai bada horo a ƙungiyar ta Sukut ta ƙasa. Habu Sale ya nuna ribar ilimi, yana mai cewa.
Idan muka ɗauki ɗan misali, mace wadda aka sa ta lakwal ta yi karatu ko a cikin gidanta, yanda za ta tahiyar da gidanta yana bamban da wadda bata tafi lakwal. A yau gidan likitoci matanmu suna zuwa wajen ayyuka, mafi yawa babu mata wanda za su kulawa da su, maza ne ke kulawa da su. Wannan abin in ba mu sa ɗiyanmu mata lakwal ba, muka raka su suka yi karatu mai zurfi, kenan kullum ana nan. Ya kamata uwaye mata, in za mu sa ɗiyanmu talla, to a zai kai ya zama na lokaci ne wanda zai hana su zuwa makarantun su.
Matsalolin da ke wa ilimin na 'yan mata tarnaƙi a jihar Diffa su ne roron tattase da kaka, tsinto tsakuwoyi don saidawa masu aikin gini da talla, sai arman wuri. Akan arman na wuri da ake wa 'yan mata, Hajiya Fanta Abdu, shugaban wata ƙungiyar mata mai sunan Shullo Kamoye mai fafutuka, ta ja hankali kamar haka.
Ko lakwalkin Nasaru ko Muhammadiya, ya kamata a bari su yi karatun su samu ilimi, tunda babu abin da ya hana 'yan mata su yi ilimi. In bisa harkan addini mu ne, in harkan zaman yau da kullum ne, 'yan mata suna iya su nema ilimi kamar yara maza. Don in an sa 'yan matan neman ilimi, a bar su su yi karatunsu, kar a hudda su wani bi a ce yarinya ta samu shekara 12, 13, a hudda tana so da bata so a mata arme.
Wannan zagaye na wakana ne lokacin da shirye-shiryen komawa makarantu ya fara kankama. Musa Manuturaki, DW Hausa, daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
To idan muka zo nan Turai kuwa, kimanin kwanaki 14 ne masu fina-finai na duniya suka yi suna bikin baje kolin fina-finan nahiyar Afirka a birnin Cologne da ke nan ƙasar Jamus. To ko da yake dukkanin sassan Afirka sun samu wakilci a wannan bikin, to amma fina-finan rikicin Boko Haram a Kamaru da kuma tsibbace-tsibbace a Najeriya na daga cikin fina-finan da aka tafka muhawara a kansu.
Musa Tijjani Ahmad ya bibi yadda aka yi wannan bikin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Karo na 20 kenan da masu ruwa da tsaki da masu shirya fina-finai har ma da jarumai da.